Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwana masoya na faɗin duniya. Kun ga General Muhammad Tumba, ministan cikin gida, ya kai ziyara tare da mayya-mayyan délégation, ciki har da ministan kin fetrol da sauran mayya-mayyan makarabai, sun zaka ƙasar Libya a birnin Benghazi domin ƙara hulɗa ta tsaro da kuma hulɗa ta tattalin arziki dangane da abin da ya shafi wannan ƙasashen biyu. Wannan muna alfahari da wannan. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar. Kuna gani 'yan Nijar, ko da yaushe ƙasashe da dama suna baran su zo inda Nijar domin ƙasar Nijar ta zama watan sallah shakallo. Wanda wannan muna alfahari da shi. Nan zai yi ɗan kira kaɗan zuwa ga autorité namu, zuwa ga shugabanninmu na CNSP, tun daga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda an ka samu wannan délégation ta zo a birnin Benghazi, to muna son wataran ta zaka nan a Tripoli. Da idan kuka diba ƙasar Libya kamar ƙasa biyu ne. Akwai inda yankin Libya, yankin Tripoli, Misira ta Zalleta da sauransu, Humus suke jagoranta. Su kuma yankin Benghazi, Sabaha da sauransu, Sirit, akwai inda suke jagoranta. Kina ya kamata a ci wanga délégation wata rana a samu wanga délégation ta zaka nan Tripoli, domin akwai 'yan kaso da dama wanda suke gidan kaso, 'yan Nijar ne, dubban mutane, wanda muna so a nemi alhurma wannan 'yan kaso a samu a maida su gida. Sannan mu sani da cewa mun sani duk wata makamman da ake shiga mana su ƙasar Nijar suna shiga ne ta yankin Sahara. Kina idan Libya ta kulla dangantaka na samun tsaro a wannan ƙasashen biyu, ƙasar Libya za ta umfana kuma ƙasar Nijar za ta umfana. Wannan muna alfahari da shi. Sannan mun ga mutane kamar su Malam Hassan, yau Allah ya yi iyawar shi sun ta yi Saudiya, ƙasa mai tsarki. Fatanmu duk wanda ya ta yi ƙasar Saudiya, Allah ya sa ya yi haji lafiya, kuma Allah ya sabke ku lafiya. Muna nema addu'a wa ƙasarmu ta Nijar. Ku yi ma ƙasar Nijar addu'a, ku nema ma Nijar addu'a, Allah ya sabko da damana mai albarka. Allah ya tsare mu na ƙasarmu ta Nijar. Wannan ta'addanci da muke fuskanta cikin ƙasashenmu, Allah subhanahu wata'ala, Allah shi yaye muna shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Nijar. Shugaban ƙasarmu mai albarka, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaga darajar shi. Allah ya ɗaga tutar Nijar tare da duka makarabai na CNSP baki ɗaya. 'Yan Nijar baki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunanmu. Allah ya sa wannan shugaban ƙasa mai albarka, irin ayyukan da yake yi a cikin ƙasar Nijar, Allah ya sa mu ci amfanin su. Amin ya hayyu ya qayyum. FDS ɗinmu da suke ba da tsaro dare da rana a cikin ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare su, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaga tutar Nijar tare da ƙawayenta na CNSP, tare da kowa da kowa ɗan Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu daga shirin komi kankanta shi. Wannan ƙasashe ƙawayenmu Mali da Burkina, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara haɗa kawunanmu. ‘Yan uwanmu ‘yan Najeriya masu taya mu da addu'o'i wa ƙasarmu ta Nijar, kuma Allah ya kawo muku shugaban ƙasa mai albarka irin shugabanmu na Nijar, Abdurrahman Tchiani. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗebe muku wannan kunci da kuke cikin Najeriya. Allah ya ba ku zaman lahiya kuma 'yan Najeriya. 'Yan uwana, ku yi fartaje wannan bidiyo. Ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. BCID AES, sunan sabon banki na AES da za a buɗa. To wannan yana nufin kuɗin AES suna nan bisa hanya. Mun gani mu duka jiya da Zubairu Mai Sanko ya halarci cikin tawaga da suka tarbi bakuntaka Premier Minister Ali Lamine Zeine a garin Bamako, ƙasar Mali. To abin da ya kai Premier Minister namu garin Bamako shine na tantamnawa da Premier Minister kin Mali, sannan kuma da ministrori na kuɗi na ƙasashen AES gaba ɗaya, Burkina, Mali da Niger, don a ci gaba da shirin buɗe sabon banki na AES wanda ake kiran shi BCID, Banque Confédérale d'Investissement et de Développement, bankin ƙungiyar ƙasashen AES na bunƙasa arziki da kasuwanci. To wannan abu ne mai mahimmanci Wanda tun da aka taso wannan tafiyan ta AES, dama aka ce abubuwa ne guda uku ake tafiya a cikin shi: tsaro da diplomasiya da bunƙasa arziki. Suka ce idan ana so a bunƙasa arziki, dole sai ya zamanto muna da banki namu na ƙasashenmu mai zaman kanshi, kuma shine yanzu ake ci gaba da wannan zaman. Bayan wannan zaman na ministrori da aka yi, akwai masana, expert da suke kiransu a turanci, masana da yawa wanda sun kusa shekara 2 tun da aka kirkiro AES suke zama suna diba dogon nazari buɗe wannan bankin, ya ne za a yi a buɗa shi, kuɗaɗen da za a zuba mashi. An yi magana da cewa za a zuba fiye da abin da ya huce miliyar 500 na sefa. Wani abu ne mai mahimmanci. Muna lura sosai da cewa ƙasashen AES suna tara zinariyansu a cikin ƙasashensu. To ya ne yanzu zancen wannan bankin, kuma ya ne zancen sabon kuɗi na AES? Bankin nan da za a buɗa shi, mun san da cewa tabbaci ta yi mu dai ana mu sanin zai fara aiki ne da sefa. To za a ci gaba ne da aje zinariya, ko kuma za a ci gaba ne da dibe yanayin yadda za a yi har a ƙirƙiro kuɗin AES? Wannan sabon bankin da za a yi, mun ga wasu 'yan hotuna da suke zawa kamar na plankin da za a yi shi, babban gini ne. To za a kawo na'urori ko mashin-mashinkin buga kuɗin AES ne a zo a yi su a cikin wa'annan bankuna, ya zamanto mu ma a cikin ƙasashen AES ne muke buga kuɗin mu idan ya hito. Ko ma menene yake tafiya, abu guda tabbaci shine na cewa ƙasashen AES, ministrorinmu nan na finance da su shugabannin ƙasan ba su rihe idansu ba, ba su yi shiru ba bisa cewa kuɗin AES idan lokaci ya zo dole sai ya yi. A yanzu kuɗin nan da za a riƙa zubawa a cikin wannan bankin zai zamanto su ne kuɗi da za a riƙa tallafa ma 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa. Su ne kuɗi da za a riƙa aiki da su don a bunƙasa duka wa'annan ƙasashen namu na AES, harkan gini, harkan karatu, harkan likita da harkan noma da kiwo da harkan tsaro. Kuɗinmu ne zai zamanto a ciki muke ajewa. Mun san da cewa kashi 65 na kuɗaɗen ƙasashen Francophonie gaba ɗayansu dole ne a Faransa suke aje su, kana so ko baka so. To AES za su hita daga wannan system kin, zai zamanto mu ne zan mu riƙa ajiye reserve mu na zinariya, mu ne zan mu riƙa ajiye kuɗaɗenmu, kuma da mu ne zan mu yi controlling bunƙasa arzikinmu da investissement kinmu. Wannan tafiya ce mai kyau cikin samun incin kai na harkan bunƙasa arziki, independence economic. Aiki yana nan yana ci gaba. Wannan shine sababin ziyaran Prime Minister namu zuwa ƙasar Bamako. Sannan kuma da suka gama wannan reunion kin jiya, suka je suka zamna da shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goita, suka ba shi rahoto, suka ba shi bayanin abubuwan da za su wakana. Kuma yau ma sun ƙara zama da ministrorin kuɗi na ƙasashen AES don ya tabbatar da cewa tafiyan wannan buɗe sabon banki da bunƙasa arziki abu ne dole, babu ja da baya a cikin shi. Tsaro da diplomasiya da bunƙasa arziki, AES sun kalli gabaskinsu kuma sun kama tafiyansu. To Allah ya kama mana, Allah ya sa duka wa'annan abubuwan su tabbata na tsaro, na diplomasi mai kyau, na bunƙasa arziki. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To alhamdulillah jama'a, a yau ne ake gudanar da zaɓe a Lebanon, zaɓen ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisu da kuma gwamnoni. A labaran da muke samu dai, jam'iyyun dakarunmu, dakarun musulunci na Amal da kuma na Hezbollah, su ne suke samun nasara a wannan zaɓen da suke samu na gaba ɗaya ƙasar. Wanda abin mamaki, a shekarun baya goyon bayan da ba su samu ba akan wasu gurare, musamman a cikin babban birnin Beirut, da wasu kujeru da ba su ci ba, a wannan karan gabaki ɗaya su suke lashewa. Inda gabaki ɗaya ƙasar, wato da kiristocinsu da ahalar sunnansu da kuma saura mabiya ahlul baiti wanda suka haɗu suka goyawa su dakarunmu, dakarun musulunci a gindi, wanda suke ta gudanar da zaɓen. Wannan zaɓen ya ba duniya mamaki ga baki ɗaya, wanda za a iya cewa dai majoratin waɗanda suka fi ci su ne Amal da kuma jam'iyyar Hezbollah kenan, wanda su ne daman suke ta fafatawa da ƙasar Yahudu. Shine za mu iya gaya muku cewa dai haƙuri yana da daɗi, kuma wani lokaci ka yi shiru ma domin wasu ka nuna musu halin da duniya take ciki, shi ma kanshi nasara ne. Dakarunmu, dakarun musulunci sun yi shiru a lokacin da aka tirsasa su suka yi sulhu. Bayan sulhu muka hangi ƙasar Yahudu tana kai manya-manyan hare-hare a dukkan wasu ɓangarori na Lebanon, wanda gwamnatin ƙasar ta ƙi hanawa kuma ta ƙi hanawa kuma ta ƙi yaƙar wa'annan sojojin suka yi ta mamaya a cikin Lebanon, wanda da a ce dakarunmu sun yi yunƙurin kai hari ko kuma maida musu martani, da yanzu faɗa ne zai kaure tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma gwamnatin dakarunmu.
To nan fa dakarunmu suka gano irin abin da suke niyya da abin da suke buri, sai suka koma gefe suka yi shiru, wanda daman babban burinsu a gudanar da zaɓen. Abin farin ciki da zan gaya muku, ashe shugaban ƙasar, firaministan ƙasar Lebanon wanda muke gaya muku, wanda yake karɓan, wanda yake gudanar da gwamnatin Lebanon a yanzu, ashe wai shugaba ne na riƙon ƙwarya, wanda a yanzu ne su wa'annan 'yan majalisun za su fitar da shugaban ƙasa, wanda daman sai an yi zaɓen su ne, su kuma su ne za su zaɓi shugaban ƙasa, ba wai zaɓen su ake yi ba. To yanzu ne dai za mu ga ƙarfin dakarunmu, dakarun musulunci, da kuma ƙarfin dakarunmu na gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, wanda muna tunanin cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarin ƙasar Yahudu, wanda ƙasar Yahudun hakan ne bata so ba, shi yasa take ta kai hare-hare a garuruwan dakarunmu da kuma ɓangarori na cikin Beirut, wanda tana so ta harzike wa'annan dakarun namu su fito. Idan suka fito, sai kuma a zuka wannan gwamnatin da aka bata riƙon ƙwarya ta haɗa da gwamnatin da kuma su dakarun Yahudawan da kuma Turawan su haɗu a yi ta ba ta kashi, wanda ba a so a kai ga marhalan da za a yi wannan zaɓen da ake kansa a yanzu. To da Allah ya sa sun gane, sai suka yi shiru, wanda a yanzu gashi nan kujerori majority a cikin kashi 100, kusan 99 ga baki ɗaya dakarunmu ne suka samu nasara a cikin Lebanon, wanda ga 'yan ƙasar nan za ku ga suna samun murna, suna murna kuma suna marhaba da zuwansu, wanda sun riga sun gane cewa fa gwamnatin ƙasar nan ba kare su za ta yi ba. Asali tana kallo ana ci mutu mutunci, bata hana ba, kuma bata hana ƙasar Yahudu ta daina kashe su ba. Shi yasa suka raja'a suka koma kan dakarunmu gabaki ɗaya, wanda a yanzu dai za a iya cewa gwamnatin Lebanon ta koma gwamnatin dakarunmu na musulunci gabaki ɗaya biyu. Saboda haka yanzu ne za su fito da ƙarfinsu, kuma za su fito su tunkari wannan ƙasar, kuma babu yadda za a yi munafurci, saboda 'yan majalisun da gwamnonin gabaki ɗaya a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta fito. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba su.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.